Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a ci gaban shirinmu na Duna na Balkin Sambo. Shirin Duna na Balkin Sambo shiri ne da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Bakoji TV wadda kuke ganinta a channel ɗinku na YouTube. Wadda kuma kamar yadda masu bibiyan wannan shiri ke yi, muna tattaunawa ne ko muna jin tarihi da tun daga ma kakannin kakannin shi Dr. Mamman Shata har kuma izuwa ga shi kan Duna na Balkin Sambon, wato shi Dr. Mamman Shata kenan, wadda yau ma dai cikin yardar Allah muna tare da shi babban bakon namu, wato Professor Ibrahim Aliyu Kankara, geologist. Professor, ai sallama masu sauraro.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barkatu, na taya su amsawa. Professor, idan ba a manta ba, ina jin a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne kan inda shi Ibrahim Yaro ya auri ita Binta. Shin tun suna 'yan shekara nawa za ka iya tunawa suka yi aure tsakaninsu?
To ita dai kaga dai tana jawarci ta haihi 'ya'ya biyu.
Haka.
Sai mu kaddara cewa can kuma ka san ta daɗe bata aure ba a gidan sarkin Tofa ɗan Adala.
Eh, haka kuwa.
To sai mu kaddara cewa ko tana da shekara ko 20 kenan haka. Sai mu bata a 20 ɗin. To shi ma dai sai mu bar shi a can ya murgina ya kai ko 20, saboda a wancan lokaci ka san akan yi wa mutum aure tunda ba boko ake yi ba a lokacin. Kamar shekara 16.
Oh, to haka.
Wasu ma da 15 ma an aure da su a ƙasa Hausa.
So mutum ya kai shekara 20 kamar ma ya ɓata lokaci bai aure ba kenan.
Kamar an ɗan ɓata lokaci ba ya aure ba. To har sai da ta kai ga yayyan shi suna ɗan tsegumi, suna surutu cewa ya kau daɗe bai yi aure ba, ya daɗe bai yi aure ba. To har ta kai ga abin har ya zama alatar, al'amarin rashin auren shi ya zama alatar. To shi dama duk inda ka ga jinkiri to akwai magana na nan tafi a gaba.
To haka.
Duk inda ka ga jinkiri to gaba akwai magana.
Akwai magana.
To wannan jinkiri da Allah ya sa ya samu na rashin aure, ana nan ana nan kwaram sai ga wannan mata Allah ya kawo daga Ingawa. Ta taho da ɗa goye. Ta baro wancan gudan ɗan kamar yadda na ba da labari. To sai kuma Allah ya daidaita tsakanin su, shige da hijina take tana ɗaukar ruwa. A nan tana ɗaukar mata sarkin Musa Audu ruwa, sai ya ganta, sai ya nuna ra'ayin shi cewa yana so ya aure ta. Sai aka aminta kuma aka shirya wannan aure.
Haka.
Amma abin da ake nunawa kamar da bai da hali ɗan abin hannu. Duk da shike cewa su mahalarta zauren hakimin Musawa ne.
Haka.
Kaga sun zama kamar yara. Amma shi ba wai yaro ba ne na kai tsaye.
Haka.
A'a, mahalarta ne, in wata sabga ta kama ana kiran su su yi ma sarkin Musa sabgogi. To da bai da sarari, da bai da hali, da ba zai aure ta ba, abin da ake nunawa kenan.
To wato shi ma na ɗan abin hannu.
Ai su sun gaji kiwo da noma wajen iyayensu, kuma sannan ka san su baƙaƙen Fulani, baƙaƙen Fulani.
To haka.
Idan aka ce farin bahilla ce, shine bahilla ce wanda bai da asiri tare da shi.
To.
Amma da an ce baƙin bahilla ce, shine wanda ya gaji asiri, wanda yake ba da asiri kuma.
Na'am.
Malam Ibrahim ya tashi tun yana saurayi yake ba mahalba asiri na shiga dawa neman dabbobi. Kamar shi sarkin Katsina Muhammadu Dikko.
Haka.
Da kuma sarkin Katsina Sa Usman na Gogo bayan Dikkon ya rasu. Dukansu idan sun zo nan dajin Musawa sukan tsaya su sa maharba su kira masu Malam Ibrahim Yaro ya ba su laƙunna. Kuma yana ba da laƙunna na asiri na shiga dawa halbi. Wato in aka ce shiga duhu ko kuma wane ya ɓoye, wato asiri ne, wata irin tsatsuba ce ko kuma tsumburkai wanda ake ɓoye ma dabba. To wannan ɓoye ma dabba da ake yi, to shi Malam Ibrahim Yaro shi ke ba maharba wannan asiri. Har abin ya kai ga sarakuna da hakimai. To duk in ya zo sai ya tsaya bakin dajin Musa, sai ya aika a kira shi.
Shi Malam Ibrahim Baban Shata.
Bayan dukko ya rasu kuma sai ya miƙa, sai dukkan kuma ya sada shi da Usman na Gogo. To dukkan su dai mahalba ne. To kuma Malam Ibrahim Yaro shi kuma yana taimakawa wajen wannan al'amura na mahalba, yana ba su suna kuma shiga cikin duhu in sun je dawa.
Haka.
Shi ma kanshi ai mahalbin ne.
Shi Malam Ibrahim.
Dan ko lokacin da ya rasu a aikin Maka, akwai hauren giwa a cikin ɗakin shi. Da kuma sauran wasu abubuwa.
Dole shi ke ci 1957 wata rana da Shata ya je daga Kano, ya je da wata mota kitika wadda Haru ɗan Kasim ya bashi. An ce ya husata ya kwaso su duka magungunan nan, ya shiga dawa ya je ya ƙona su. Ya ce duk abin da kake buƙata duniya zan baka, amma da Allah halbin nan ka daina shiga yawon halbin nan dawa, sai ka je dawa kai kwana da kwanaki kana ta wahala. An ce ya tattara su da ya je ya ƙona su dawa. So yana ba da waɗannan asirai. To wannan suna da ya yi, wani al'amari shi ya ɗaga shi daraja ta sama har ta kai ga an ɗauki wannan ɗiya an bashi. In ba ci haka da kawai shi mahalarcin zaure ne a matsayin bara ko kuma barwa ko bawa, To ba za a bashi ita Malama Binta ba.
Da ba za a bashi. Ta fi ƙarfinsa.
Ta fi ƙarfin shi. Yawwa, abin da nake so ka wani gida.
Haka.
To ai idan ka lura ai ta yi zama gidan sarkin Tofa ɗan Adala.
Haka yake.
Ta zama waccan abu mai kuke ce mata, sadaka kuke ce mata ko?
Sadaka, eh.
Saboda haka Ta fi sauran 'yan mata ko kuma jawarawa daraja da mutunci da ɗaukaka.
Kaga ita kamar matar sarki ce. Tunda ta taɓa zama matar sarki.
Yawwa, yawwa, to shi yasa Eh, shi yasa aka yi wannan hidima, aka je kuma da doki ma aka ɗaura aure, aka kuma aka daga Tofan ma aka ɗauko ta ma da doki, kan doki ma aka kawo ta.
ai za a bata mata kawai. Ah, kaga sarauta ya tabbata.
A wannan lokaci amarya sai dai a lulluɓa ta ƙasa ƙasa za a ta da amarya ko nisan wuri.
Ita kuma aka ɗauko ta don darajarta.
To amma masu hali waɗanda suka shahi sarauta su ne ake ɗaukowa a doki.
A doki. To.
Wasu ma hakan jaki. Shi kan shi Shatan ya an sha ɗaura aure ai ya ɗauko mace kan kare keke ya kawo ta. Kamar a nan ƙetare, za mu zo kan ƙetare inda ya zama ƙetare. Ai uwar wato Bala Ƙetare da aka aure ta, ita Rakiya da aka aure ta a Shanono nan ƙasar Kano. Ai Shatan ana ɗaura aure ai shi ya goya ta kan kare keke ya kai ta ƙetare.
Kan kare keke. Kuma isa ce ita ma haka.
Kwarai da gaske. Yo ai lokacin da aka taso zamani ya ɗan taho kaɗan, aka baro wancan zamani na in an ɗaura aure amarya dole ta tafi ƙasa. To da keke ya shigo sai aka riƙa yawo kuma da keke.
Ikon Allah. To yanzu professor.
Bayan keke sai aka zo kan mashin.
Ai professor, Kar mu kai wannan mana, tunda yanzu muna kan iyayensa tukun, ba mu kai gare shi ba.
sai aka zo kan mota. Eh, ƙwarai da gaske.
Malam Ibrahim Yaro Raruma.
Yaro Raruma. Eh.
Wai me yasa ake ce masa Raruma? Rarume rarume yake yi?
A'a, ba rarume rarume ba.
To yawwa.
Shi bai da takamaiman sana'a.
Au, to haka.
Eh, yayi waccan, yayi wa'in, yayi wa'in, yayi wa'in. Idan ana zanne ana huta gindin bishiyoyi, aka ce ana gayya gidan gonar wani, sai ya tsalle sai ya faɗa cikin wannan yan gayya, a tafi a je a aiki da shi, idan an gama a sallame shi.
Haka.
Idan an ce za a je a yi aikin faskare gonar wani, za a sare mai itatuwa, shi ma da shi za a je a yi wannan aiki.
To.
Kuna zaune sai ka zo ka ce yau ko gidana ina sha'awar in ci kaza, saboda haka ina so in je in sayo kaza, sai ya ce ba ni kuɗin kazan nan. In ya ansa sai ya shiga cikin gida sai ya kamo tashi wanda yake kiwo sai ya baka.
To kaga duk dai sana'a ce.
Shi a wurin shi komai ma sana'a ne, yayi faskare, ya ɗebo ruwa, ya menene, wato shi yasa ake ce mai raruma, bai da takamaiman sana'a. Ya yi dillanci na fatar dabbobi kamar fatar kada. Ai shi kan shi kadojin wata magana ce mai zaman kanta, za mu zo kanta. Batun kada yanda har Shatan ya gaji hidimar kada ɗin daga wajen shi. Ya yi hidimar cinikin gyaɗa da auduga. Shi ejen ne na Garban Bichi ɗan Shehu a tashan Musawa, shi ke tara mai auduga.
To shi Malam Ibrahim.
Kwarai da gaske, kuma ya hidima da Turawa.
Haka.
Turawan mulkin mallaka da suka riƙa cinikin gyaɗa da auduga da kuma kwara da hide skin, wato fatar dabbobi. Duk ai Malam Ibrahim Yaro shi ke sai masa wannan, wato nan Allah ya mai da shi mai ɗan hali.
Eh, dole kuwa.
Wanda yana da ɗan rihin asiri, amma ba wai ana nufin mai arziki ba sosai.
To ma dai yana da wadata.
Eh, to tun kafin ya aure Allah ya sa yana da wannan shige-shigen. Wannan shi ya dan kawo mai dan kwabo, ko da yaushe dai bai zama haka nan babu kuɗi. Eh, shi Malam Ibrahim Yaro kuma sannan gashi akan dan tara mashi almajirai haka ya dan karantar da su.
Eh, to shi malami ne kuma.
Haka yana Malami ne.
Au, to.
Yana karantar da almajirai kuma sannan gashi mahalbi.
Gashi maharbi.
Kuma a dawa yana bacewa. Eh, insha Allah.
Dabbobin keta ba su ganin sa.
A ba su ganin shi.
Muggan dawa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba za su gan shi ba.
Eh, kuma
Kuma yana ba da taimakon a wasu maharba.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske.
Haka.
Ah, na tafi gidan wani mutum a nan cikin Goruba Kwatas a nan Katsina. Former GM ne na Mina.
Haka.
NTA taku ta Mina. Eh, to wani Alhaji Bello Sule mutumin Rimi ne.
Na'am.
Na je muna zanne muna hira Shata tare da shi, sai ya ce, "Hajiya, zo ku gaisa da Ali Kankara mana." Sai ta fito, tana fitowa sai muka gaisa, sai ta ce, "To dama ni ban taɓa ganin ka ba, kuma ina jin hirarrakin ka da su wane ne a nan kaza kaza kan Shata a rediyo."
Gidajen rediyo haka.
Eh, hirarrakin ka ba su wuce ni. Tana kada baki sai ta ce, "To yau zan baka labarin da kai baka sani ba na sani." Ta ce babanta mahaihi ya yi mataimakin alkali a Musawa. Babanta mahaihi. Sannan tana ƴar ƙarama, bata wuce shekara 4 zuwa 5 ba. To baban Shata yaron shi ne.
Yaron mahaifinta ne. A baban Shata yaron shi ne. Yakan zo gidansu ya ɗauke ta tun tana ƙarama, ya tafi kanti da ita ko shago ya sai mata alewa. Ta ce wasu abubuwa na baban Shata sai ya rinƙa yi, amma mu sai ya ta ba mu mamaki. Sai ya tsalle, sai ya kamo ganye, sai ya girgizo, sai ya ce to kuɗi ne, ku ɗauka ku kashe kahin gobe. Ganye ne zai faɗo, amma sanda zai sauka ƙasa zaka ga tsaba kuɗi ne za su yi ta sauka.
kuɗi ne To, ta ce kaga mai bishiyan kuɗi.
Idan ya ga dama zai hau bisa kan ice komin nisan shi can kololo ice, kuma zai faɗo kuma ƙasa. Daga can zai saki yadda ka san takarda, fil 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 zai faɗo komin girman ice.
Bai komin tsawonsa.
Komin tsawon shi, yadda ka san biri haka yake inda zai hau ice. Eh, kuma ba zai faɗo ba, kuma baka taɓa ganin shi wai ko ya ji rauni ko kuma ya kama tab ya biyo wannan reshe ya hau wannan reshe, a'a, daga can zai Ya taho kawai.
sake kawai.
Haka al'amarin shi yake, yadda ka san dai biri na yawo sama kan ice. To shi ma haka yake walan keluwa bisa kan
biri ma in ya ga dama kawai sakewa zai yi diro.
Eh, ƙwarai da gaske.
Haka yake.
Eh, to shi haka yake. Kuma yakan shiga nan cikin kuka, a kuka gidansu, tsakiyar gidansu.
Haka.
Sai ya ce masu to ku tare ni a dam ɗin Musawa.
Shi dai Malam Ibrahim Raruma.
Eh, sai a zagaya da gudu, sai a je a tarar da shi a can dam ɗin Musa, sai a tadda ya hito a can dam ɗin Musa. Wani sa'i kuma in yi ana wankan tafki, tun kafin ya san zai yi aure, sai ya tsalle, sai ya taɓi, sai ya ce to zan nice ƙasa amma a tare ni gida. Da ya nice daga cikin ruwan nan, sai a sa wasu su tarbe, sai su tsare, wasu kuma sai su ruga da gudu.
Su tafi gida.
Su je can gida. Da sun duba bakin kogon kuka sai su ga ya hito cikin kogon kuka daga nan wurin. So wasu abubuwa ne da suka shafi shi ma ya gaje su ne wajen mahaifi ne Bako. Wato baƙaƙen Fulani su ne inda suke da asirai, suke da taimako. Wato suke da irin waɗannan abubuwa na saddabaru, wanda ko kai waye za su iya baka asirin da kuma za ka je kai aiki da shi kuma zai maka amfani insha Allahu. In ya ɗauki faskaren ice za ku yi ta daga da shi. Malam Ibrahim, na baka kuɗi kamin faskaren ice tun shekaran jiya ban ji, sai ce da ka dai dakata zan maka faskaren ice. Kwana biyu, Malam Ibrahim ka dakata, ashe wani yake so shi ma ya bashi faskaren icen. Saboda haka sai kun haɗa mai
irin dai kamar sare bishiyoyi da ake a daji.
Yawa, sai kun haɗa mai ku huɗu ko ku biyar. Ran nan zai hau kukokin gaba ɗaya, zai hau itatuwan gaba ɗaya. In ka ji shi ya hau wannan icen, ita wannan mata ke ban labari. Mata shi wannan Alhaji Bello Sule. In yana ta sara kwam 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 kwam, kai naka ne yake sara. Ba a ganin in ya gama sarar shi, ba a ganin sanda zai sako ƙasa ya hau wa'in gudan icen. Sai dai a ji shi kuma yana sarar wancan. Kwam kwam kwam, in ya gama sarar irin su da itatuwa da icen da komi da komi, sai dai a ji shi kuma ya fara sarar wancan, amma ba za a ga sanda zai sako ba kan wannan ya faɗa kan wancan icen. So akwai a lot of abubuwa tare da shi wanda wasu ma saboda zamani duk an manta da su. Wasu abokan shi duk ba su da rai, wasu iyaye ba su da rai, duk sun tafi. Wannan sai dai wasu bayanai ne yan kaɗan muka samu daga hannun muka ɗan kwata wurin waɗanda suke da sauran rayuwa.
To yanzu kam, Professor, idan babu sauran wani muhimmin abu da za mu tattauna kan batun ita Hajiya Binta matar Malam Ibrahim Yaro Raruma, mahaifan Shata kenan. To ai ina ga sai mu ƙetara mu shiga kan shi Duna na Balkin Sambo.
To.
Ko? Amma idan akwai saura to sai mu ƙarasa.
Eh, to saura bai wuce lokacin da aka yi aure, an haihe shi, shi kuma lokacin da aka kori farin ɗango. Shekara kuma da aka shinhiɗa hanyar dogo.
Shi Malam Ibrahim kenan?
A shi Alhaji Shata.
Eh, ai ina ce ko kamar abin da nake magana shine idan ba mu gama da shi Malam Ibrahim ba, idan akwai wasu abubuwa da suka rage na shi Malam Ibrahim.
Mabatun shi Akwai abubuwa da suka
Malam Ibrahim baban Shata. rage. Na gagara da kuma kamar takadaranci da kuma ko wasu baiwa da Allah ya masa.
Eh, ƙwarai da gaske.
In akwai su sai mu ƙarasa.
Akwai.
In ya so daga nan sai mu shiga da shi.
Akwai waccan makaranta wadda ake kira Usman Liman Primary.
To, a jihar Katsina.
A nan cikin garin Musawa.
Cikin garin Musawa.
Primary ce aka sa mata sunan shi mai girma Durɗin Katsina, hakimin Musawa. Eh, to akwai wani lokaci da tun ma kahin shi Malam Ibrahim ɗin ya auren hwari, sai aka riƙa jin kuka bisa kan wani icen dabino. Kukan zakara, saboda haka sai mutane suka ce ai aljani ne ke kuka da tsakar dare, sai mutanen unguwar suka riƙa gudu.
Suka tsorata.
To sai daga can Sanyinawa unguwarsu shi wannan Malam Ibrahim ya ce idan an fara wannan kuka, idan an fara jin kukan wannan kuka na zakara, a gaya mashi.
To, shi Malam Ibrahim.
Eh.
Haka.
Ele ko Zakara ya fara kuka ƙarfe 1:30 na dare, sai aka yi maza aka je aka buga mai ko aka ce to zakara ya fara kuka. Sai ya baro unguwar ya shigo wannan unguwa. Wato lokacin da mutane suke ta gudu suna ta kaucewa suna yin gabas, shi sai ya yamma Sai ya taho, sai ya zo sai ya kama wannan icce na dabino.
Shi ko yana yamma yana inda abin yake.
Shi bi iccen dabino ko yanda yake, amma da ya kama inda ka san mage, cap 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 cap, sai gashi can sama. Ya je ya ga menene ke wannan kuka yana tare zakara.
Lalle ko hatsabibanci ya tabbata.
To yana zuwa sai ya ga ashe hankaka ne ya sato kwan kaza, ya je ya kyankyashe shi a can sama ya zama zakara, amma ga dai fiffike na zakara, amin, gashi da kan zakara kirikiri da jikin zakara, amma ba fuka-fukai.
Ba fuka-fuki.
Eh, saboda haka to in hankakan ne bai kawo mai abinci ba da tsakar dare sai ya ta kuka. Sai ya ɗauko shi.
Sai mutane suka zata aljani ne.
Eh, sai ya ɗauko shi ya ƙasa da shi, sai yake cewa kai hankaka ne ya kyankyashe Kwan kaza.
ɗan zakara. Allahu
Ya koma zakara, amma gashi nan kuma fuka-fukan ba su yi wani kwari ba. Eh, to abinci ne in hankakan bai kawo shi ba. To kaga in ba wanda ya sha magani ba, in ba irin su Malam Ibrahim ya ba, ba mai yin wannan abun.
Gaskiya da wahala. Tun daga shi kowa yana gudu.
To ka gani.
Dan tsoro.
Eh, kuma sannan Hajiya Inda Musawa wadda sha ta yi mawaka ta ce ma lokacin tana da shekara 4 da haihuwa, ita a gabanta Sarkin Katsina Usman Nagogo zai aika da Turawa daga Katsina su tafi neman fata ta dabbobi, fata kada.
Haka.
Idan suka je neman fata kada, Usman Liman Durbi yayan shi, yayan Sarkin Katsina Usman Nagogo, zai taho tare da ayarin mutane da tura a zo bakin dam ɗin Musawa, tafkin Musa, inda ainihin kadojin suke.
To wai Professor.
Naji.
Ina ga gashi na ga shi Malam Abubakar yana ta ɗago hannu.
To.
Alamun wai cewar ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin na yau Ya ƙare.
ya ƙare. To.
Saboda haka ai ina ga sai dai mu ba wa masu kallo haƙuri.
Haƙuri.
Sai kuma gobe Su tara.
sai a ɗora. Sai su tara.
Sai mu ji daga inda batun wannan shi Usman Liman.
Liman. Usman Liman Durbin Katsina hakimin Musawa.
Hakimin Musawa.
Eh.
Ya zo batun kada ko?
Ya zo batun kada in Usman Nagogo Sarkin Katsina ya aika mai da Turawa wanda suke neman fata ta kada.
Sai mu tsaya nan cak.
Insha Allah.
Shikenan gobe sai masu kallo su ji kuma inda za mu tashi in Allah ya yarda.
To shikenan Insha Allah.
Kan wannan gaba. To masu kallon mu da sauraron mu yanzu kam sai dai a haƙuri kuma a jira shirin mu na gaba in mai duka ya kai mu. A madadin shi babban bakon namu na yau da kullum, Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, ni sai kuma shi mai tallafa mana har shirin ya zo gare ku, Malam Abubakar Rijau, Abdullahi Bakoji Adamni nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisala.